Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, daidai da 3 ga watan Afrilu shekara ta 2024, haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Gabanin Alaramma Malam Muhammad Awwal Musa ya ci gaba da karatu, muna ƙara tunatar da kawunan mu ragowar kwanakin da suka yi saura. Mu yi ƙoƙari, irin wannan tunatarwa ƙauna ce da so saboda Allah, da kuma ganin mun tafi tare, mun gudu tare, mun tsira tare. Musulmi mai kyakkyawan zuciya bai da wani buri na shi ya tsira sauran al'umma su halaka. Wallahi ba zan so ba, ba za mu so ba. Wani mu ya tafi lahira a ce zo ka wuce, a ce ga 'yan uwanka da ka rayu da su cikin addini, a ce su kuma an ce ba za su wuce ba. Wallahi duk yadda kake cikin jin daɗi kuma a gefe guda kana cikin bakin ciki. 'Yan uwa, mu yi haƙuri mu rage bacci, mu yi haƙuri mu rage abin da za mu rage don yin abin da ya kamata. In ba mu yi ba a baya, mu yi yanzu, har yanzu lokacin bai ƙare ba. Akwai saura, akwai saura. Kwanukan da suka rage suna da tsada, ana kwatanta tsadansu da kwatanta tsadan gwal. Muka ce gwal shine duk abin da ya zama yana da tsadan da in an ɗora a ma'aunin awon ƙarafa masu tsada za a ga yana da kuɗi mai yawa. Saboda muna kira ga iyaye mata a yi bakin ƙoƙari a abin da ya kamata, ka a shagaltu da ɗinki, tarewa gidan mai ɗinki tun safe har yamma, yawon kasuwa tun safe har yamma, yawon kaza tun safe har yamma. Wannan ba zai mana ba, ba zai mana ba. Shi yasa bayan Allah masu tunani suka yi ƙoƙari ɗinkuna da waye inda dama duk su yi su kafin lokacin da lokaci zai zama ya haɗe. Masu tunani suka yi bakin ƙoƙarinsu su ga sun rage wasu ababe don kar su ɗaukan musu lokaci. Saboda ina kira ga kaina da 'yan uwa mu yi bakin ƙoƙari mu yi abin da muke iyawa tun gabanin lokaci ya ƙure. Allah muke roƙo ya sa mu dace. Jiya mun tike a aya ta 22 suratul Ankabut. Ga mu da aya ta 23 insha Allah.
كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gabanin in ci gaba da karatu tare da ku, bari in gane cewa ana bin abin da muke yi. Suratul Ankabut ta fara ba mu kissan wasu annabawa. Wani annabi ne na farko da ta fara gaya mana? Na'am, Annabi Nuh alaihi salam. Allah ya muku albarka. To yanzu mun shigo wata kissa ta biyu, wani annabi ne? Annabi Jayyid. Allah ya ce walladina kafaru, lalle wayanda suka kafirta, suka kafirce bi ayatin lahi, suka kangare wa ayoyin Allah, suka kangare mu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kangare mu dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, suka yi kunnan uwar tsinannu da bin tsarin Allah, Suka zaɓi abin da ransu mai sama da abin da Allah da manzon Allah suke so. Suna kallon dokar Allah za su musanya ta da abin da ransu ya fi so. Suna cin abincin Allah, suna shakar iskan Allah, suna shan ruwan Allah, suna rayuwa cikin arzikin Allah, suna kai komo a cikin ƙasar Allah, suna cin kayan itatuwa na Allah, suna rayuwa da dukkanin mallakar Allah, amma suna saba ma Allah. Ina so ku fahimci wannan gaban da kyau. Idan bawa zai saba ma Allah, ya kamata ya makansa adalci. Wani lokacin aka yi misali da abin da yake kusa da kai, kafi gane karatu. Idan aka auro mata aka kawo ta gidan aure, abincin wa take ci? Ruwa. Ban ji ba. Sutura. Kayan daɗi da na marmari. Mana dai tana rayuwa cikin arzikin mijinta. Dala mai ake nema daga gare ta? In ta biyayya me zai faru? Wannan ni'imar da take ciki zai me? Zai karu. Wani lokaci ma aka ji ba ta yi request ba, mu maza har cewa muke ba wani abu da yake so ne. Idan kirkin ku ya kai kirki, da kanmu muke cewa ba wani abu da ake so ne. A kwana biyu ba a ce mun komai ba. Shekaran jiya kin ce a siyo agwaluma, yau ba abin da za a siyo. Yadda ka san kuɗin namu ba ma san su. Mukan kalli ne an mana duk abin da muke buƙata, mu kuma sai ka ji muna ba wani abu da ake so. Ba ɗan wani abu da za a siyo miki, yau ba wani abu da ranki yake so a siyo. Wani lokaci ma sai ana kasuwan za a shirin dawowa, ko da ka ji ya ce ba wani abu da ake so, ko ka ji ya ce na ga mai tallan abin nan naki da kike so a siyo ne ko a bashi. Ya ce ah Allah mai gida ka gani da Allah a siyo mu. Ba komai kawo wannan ba, kyautata ba. Kyautata ba. To sai aka samu tana rayuwa cikin arzikin shi, amma ba ta me? Ah, in dai tana so kar ta kyautata, to ta daina rayuwa da abincin shi da abin shan shi, ta rayuwa da nata, sai ta yi rayuwar 'yancin kanta. Sai a kira ta mai suna mace mai zaman shi kenan, an zauna lafiya. Jama'a, kana saba ma Allah, kana rayuwa a ƙasar shi. In dai za ka saba ma Allah, ka fita daga ƙasar shi, ka koma ƙasar da ba ta shi ba. Ku yi shiru. Zai yiwu? To inda za ka saba ma Allah, ka je inda ba zai ganka ba. Ku yi shiru. To inda za ka saba ma Allah, kar ka shaƙi iskarsa, kar ka ci abincin shi, kar ka sha abin shan shi. Ku yi shiru. Ba zai yiwu ba? To billahi allazi la ilaha illa huwa, ka kuka da kanka, kana rayuwa ƙasar shi, kana rayuwa da kayan shi, kana rayuwa inda duk yake wa ganinka, kuma kana saba mai, ka kuka da kanka ran da za ku haɗu. Jama'a, kafin ba a sa ɗan wuta a wuta, sai an mai tambayan ni'ima. Domin misali, ko yanzu ne ina ba da misali da mata a gidan aure, zan ci gaba da misali don a gane. Sai aka samu miji ya ɗauke mu mace komai, amma kuma kullum ita kenan tsiya da tutsu da juya baya da bala'i da masifa. Idan manya suka zo zama masu hankali, me kuke sa rai za su fara yi mata tambaya? Me ta rasa? In ta ce in aka duba ba abin da ta rasa, me ya tambaya na biyu? Me yake miki wanda ba kya so, wanda shi yasa ke ma? Kuna fahimta wannan magana? Sai aka samu duka babu. Duk an bi kunonin babu. Ƙarshe wani irin faɗa za a mata mai zafi? Kun yi shiru? Za a ce mata, kina rayuwa da arzikin shi, bai hana miki komai ba, ba abin da kika nema kika rasa, amma tsiyar safa daban. Yadda ka san azkaru sabahi da azkarul masa. Ita azkar ɗinta ta yi masifa da safe, ta yi masifa da yamma. Masifa da safe yana gida, masifa da yamma ya me. To ai tana ta hadda azkarul laili, har na tsakar dare tana yi, ta hana masa wa.
Bacci ta masifa, haka zai tashi ya zauna kamar dan magiyazo, kamar irin dan kazan nan da ya fada ruwa. ‘Yan uwa, dan Allah, mai Allah ya hana muku? Kun yi shiru. Na ce me ya hana muku? Me bai ba ku ba? Shekaran jiya nake faɗi ko jiya, irin yadda Allah yake ba mata kariya da tsaya musu akan haƙoƙinsu da faɗa da faɗa da komai. ‘Yan uwa masu girma, za ka saba ma Allah ka fita daga ƙasar shi. Za ka saba ma Allah ka je inda ba zai ganka ba. Za ka saba ma Allah kakkace kayan shi. Ba za ka daina ba, wallahi kakka bari ku haɗu. Domin ba za ka je aljanna ko wuta ba sai an ma tambayin ni'ima. Ku riƙe wannan magana. Suratu Safati mai tace? Waqifuhum innahum mas'ulun. Ku tsaye da su sai an musu tambaya. Za a tsaye da mutum, mala'iku a kewaye, Allah na tambaya, me yasa baki sallah? Me yasa baki azumi? Me yasa baka kaza? Bayan duk an gama sai Allah ta'ala ya ce, akwai abin da kake so ban baka ba? Can sai Allah ya fara nuna mai fayafaye, ashe ban miki kyau ba har fiye da kawayenki? Sai a nuna ki lokacin kina yar shekara 14 kin fara cika 15, 16. In Allah ya gada ma sai ya nuna hoton ki sanda wata kawarki ta kwana biyu bata ganki ban ta zo ta ce, wancan me sirrin? Sai Allah ya nuna ki sanda kike zaune kina cin wani abinci wanda wani a rukunin anguwanku rabban da ta yi tozali da wannan abincin, yaushe rabon duniya da ayyare. Idan kin yi aure sai an nuna miki lokacin da mai gida ya kashe naira dubu kaza aka siyo kayan shan ruwa kala 10 kaza, an dafa white rice da miyar take-take da mai a sama. An soya nama, an yi farfesun kayan ciki, an kawo kayan ruwa, abarba, ayaba, kankana, lemu kala 5, an samu katon faranti an yanka, an lulluɓe shi da leda. Na a haɗa goslo ne ko koslo, yana goslo yana jiran a zuba shi a sama. A nuna miki juice, mango juice, kaza juice da kika hada mai kyau. Allah ya nuna miki robar sigar da baki awo, kawai gwangwani kike sa ki kafto ki zuba. Ba magana kin aika shago an siyo miki siga ba ne kaman kunnan bera, kina zubawa kina wannan in na shanye shi yanzu an jima me zan sha. Robar siga kin ɗebo daga buhu kin zuba. Jama'a, duk wannan wahalar siga da kuke, na rantse muku da Allah, akwai wanda buhun siga ne a ɗakin ta, kafto shi kawai take ba awo. Duk wannan aikawa da kuke ana siyo muku man gyaɗa a makota, man gyaɗa kaman kunnen bera, wallahi tallahi akwai wanda dildila shi take daga roba, dildila shi take daga roba, ba ta awo. Duk wannan aikin da kuke ana siyo muku tofti ƙwaya ɗaya, madarar ɗauri ta ₦100, ka haɗa kaman baka haɗa komai kaman farau-farau. Wallahi tallahi wata tana nan komai nata abu ku yake. Kai barin ga muku, duk abin da nake ga muku akwai amana tsakaninmu da ku. Mun ba ƙarfin mu ga muku ƙarya dan ku je kan ku je ku isar da ƙarya. Akwai yan Bashir gashi nan a ma'aukacin gida a wajajen dan ba da ake abin nan Malam Biga, Bashir mai shagon provision, ya san ni na san shi, yaran shi suna makaranta. Akwai wani azumi ba wannan shekaran ba, Dalili ya na je wurin shi zan sayi wani abu, sai na ga suna lissafi da wani mutum. Sai ce malam wannan mutumin ina da irinsu sun kai mutum 20 da wani abu. Ya ce malam tun azumi sauran wata 6 wasu suke fara ajiye kuɗi. Mutum zai zo da exercise 40 leaves, ya ba da 20,000 a rubuta rana kaza ya ba da 20,000, ya ba da kaza a rubuta, ya ba da kaza. Ya ce malam kafin azumi akwai wanda zai aje min miliyan 2. Kuma wallahi tallahi malam wani miliyan 2 wallahi na abincin gida ne kawai, shinkafa ne da mai da kayan ci. Ya ce dire da ya zo ɗauka aka zaga an sa ƙaramar kanta ko irin ƴan ƙaramar kumbulan nan mai ƙarama mai baya buɗaɗɗe wanda ake tallar ruwa, sai dai gana loda mai kayan shi za a kai gida. Ya ce malam ya rantse da Allah malam ni ba ku duba ba wani yake gama. Ya ce wallahi malam ku ƙara gaya wa mata, wallahi idan ba su bi Allah ba, ba su godiya ba, ce wallahi malam wutar su daban ce. Ya ce mutum wata 6 duk in ka dawo sai ka zo ka aje 20,000 dubu kaza. Malam ya ce mutum na aje min miliyan 2, miliyan 3. Ya ce gaba ɗaya rana ɗaya za a kwashe kayan. Ya ce wallahi malam wani ba a wuce kwana 20 sai ka ji an ce wannan a cikin kayan akwai abin da ya ƙare. Wannan shi ne fa nake faɗi wanda na sani, ban san na wa'anda ake yi a wani wuri ba. Banda wa'anda suke yin adashi, irin su Awal suka yi adashi na kayan abinci, saboda ba sa so a biya afko musu adashin kayan abinci. Kaga an yi adashin buhun shinkafa 2, kwalin taliya 6, galan ɗin man gyaɗa, ƙaramin galan na manja, kun gane, siga buhu ko rabin buhu. Haka za ka kawai rana an ce to an jefa ƙuri'a, Awal ne ya ci, ya zo ya kwashe kayan shi ya kai gida. Sai dai kawai zai fita ya miƙa matar shi naira 300 ko naira 500. Shi ma 300 fa ba na komai ba ne, na niƙa ne naira 50, 250 nata ne. 500 ɗin ba komai ba ne, na niƙa ne naira 50, 250 nata ne. Komai akwai. Tumatir na gwangwani, komai komai akwai. Irin su da ba su tara nauyi ba, komai yana nan. Wani abu ma ba kulawa lalacewa yake. Dan Allah ƴan uwana mata, suwa ake ma wannan hidima? Mu yi maka mu adalci. Dan Allah wasunku sun yi kyau a jikinsu irin kyan da suka yi a gidan aure a lokacin da suke gidan iyayensu. Mi ma kai adalci, mi ma kai adalci, mi ma kai adalci. Ai ba mun ce iyayenku ba sa yi ba ne, ba haka muke nufi ba. Amma nan rayuwar ke kadai, can kuma rayuwar ku da yawa na gandu ba zai yi zama iri ɗaya ba. Gidanku ku 16, abin da aka sarrafa shi zaka ci. Ya ishe ka bai ishe ka ba, ka yi haƙuri, babanka ne yana ƙoƙari kana mai addu'a. In ka ci wani babu ƙari. Ba haka ba ne? Wani sahur din ma tuwon da aka yi sahur din da shi a tukunya ne da ke da kanwake da ɗaya kaninki. Maman ta ce ku haɗa a tukunyan. A ci a sha ragowar kunun jiya ku ɗan ƙara mai ruwan ɗumi ko ya ɗan tashi. Da yake Allah mai rufin asiri ne, da za a tona asirin sahur ɗin wata sai kai mata dariya. Amma ga ta nan kamar wata wanda ta ci kwai ta ci ɗawisu. Tuwo ne a cikin tukunya, miyan ma bata kai ba, haka ƙarasa. Aka ɗan ƙara ma kunun da ya sanyi ɗan ruwan zafi aka tada shi. Sigar ta salance. A haka aka yi aka ɗora ruwa fiye wata ɗaya ɗaya aka gangaro. Su matin musu yama ilallai, ana jira a kai magariba. Kin je gidan aure, tsakani da Allah mi wa juna adalci. Ina kallon wata mata wallahi da na kalle ni ban taba ganin ta a Facebook ba, kuma na ga irin mace ce mai dan kamun kai, amma kuma ba dan ban so in bi ta ba, ya zama na irin na buɗe wa kaina wata ƙofa da na mata faɗa in ce banda ta faɗi daidai ne, amma ta daina sa kanta a Facebook, ta kyala Facebook ɗin nan. Wala kuka take, kuka take, tana ya Allah, Allah ka taimaki mazaje, ya Allah mazaje suna wahala, suna wahala, suna wahala, Allah ka kare mu mazaje buɗi, suna wahala. A gidanta take zaune, babba ce, tana faɗin maza suna wahala. Ta ce yanzu duk zafin nan ni gana a ɗaki, mijina yana me, yana waje. Tana zubar da hawaye tana wannan magana. ‘Yar uwa, ‘yar uwa, ‘yar uwa, idan baki gode ma ni'imar Allah ba za ki gode wa azaba. Haka za ki fito a gidanku siririya, ana ta baki tarbiyya, ana ta kaza, amma abin da ya samu shi ke ci. Wataran za ki dawo, mama abinci bai ce babanku bai bayar ba. To mama ya zami, ina da wata 300, je ki siyo awara. Kin siyo awaran, ɗebo ruwa ki aje.
Sai ruwa a wannan roban ki sa kofi. Ba Aminu guda biyar, ba Lawal guda biyar. Wannan bumburu ne, in kika ba shi biyar ba zai ci ba, sa mai bakwai. Waccan ita ma 'yar uwar shi ce bumburu, ita ma ba ta bakwai. Haka ba za a ba ku awara. A gidan aure fa sai dai ka ci awara, kina farkon shekarunki, sai dai ka ci awara fa dan marmari, ko ka ci awara dan baka so kai girki ba, amma ba wai ka ci awara dan baka da abin da zaka ci. Bari in an yi yawa ne samu kuma yayi karanci, to na iya cewa an koma gidan jiya. Amma ka duba abin da yake faru. A ni'imta ka, amma ka kasa bin Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ya ce man la yashkurun nasa la yashkurullah. Duk wanda mutum zai mai bai gode ba, ko Allah ya yi masa ma ba zai gode ba, zai gode. Wallahi ku je ku ga rayuwar wasu mata a wani wuri, ku je ku gani. Tiye da kike kallon kin kanki wai bai komai bai wadata ba bai ji ba, in kin ga rayuwar wata sai kin tausaya. Mata da kan suke bin gidaje suna neman aikin da za ba su, ko na ranar ne ko na lokacin, a ba su, a ba su. Ke da ake zuwa ana cewa ke bayar a aikin, ba kya gane a nan wurin ashe kina da mai baiwa da ni'ima sama da wannan matan. Ke ba baki fita kin je kin ce a baki aikin ba, ita kuma abin da za ta ci take nema yasa take so a bata aiki. Ke ku a lokacin da aka zo wurin kike ba da aiki, kina da abin da ashe kenan kin ɗara ta. Mai manzo Allah sun same ya ce ka dinga kallon na ƙasa, ka daina kallon na sama. Kullun za ka kalli na ƙasa ko to za ka gode wa Allah. Akwai wanda ta yi sahur da shayi, ko da bakwai akwai biredi mai kyau, kin gama kila ma faro kika sha, in ba faro ba kin shawa ne fiye watan ki mai kyau leda biyu, kin ɗauko brush kin yi makilin abinki, alhamdulillah an ci gaba da gangara. Allah in aka nuna miki sahur ɗin wata, wallahi akwai wanda ya min text ya ce malam idan dai maka ƙarya ba zan ma Allah ba. Ce wallahi malam, wallahi malam, wallahi malam. Da daddare aka yi min text, ina shirin komawa gida ina duba waya daga ce wallahi malam ba mu da abin da za mu yi sau. Ce yaran nan malam guda bakwai ne, biyar duka suna azumi, biyu ne kawai ba su azumi, sai maman su sai ni ba ni da abin da za mu yi sau. Ya ce malam tun yamma nake yawo ina tunanin in samu abin da za mu yi sau, har yanzu ban samu. Ya ce har gidan wani abokinsa ya je a unguwar Sunusi, ya samu abokin bai dawo ba. Ya zauna ya zauna shiru, ya ga zai dare ya kamo hanya. Irin wannan guda nawa? Guda nawa? Allah ka shirya da mu. Jama'a, jama'a, saban Allah bai yi ba, shi yake jawo fushin Allah, shi ke sa Allah subhanahu wataala ya janye wasu ni'imominsa, shi ke sa ya janye mana wasu arziki. Mi ta fama, kai ta wahala, mi ta wahala, wayyo wayyo kullum. Tambayi labarin mutanen Kajuru ka ji halin da suka samu kansu. Mutum 60 da wani abu aka kama. Da aka tashi kama mutum 60 da wani abu ko magidanta masu mata a gida a cikin mutum 60 da wani abu sun kai mutum 40 da wani abu, wanda duk wanda baya nan gidan ya tsaya. Ba za a gane lissafin ba sai na maka kwatance da mu da muke zauna nan. Allah ya sauke, sai a ce iri na ne, irin malam Awal da iyali, irin malam da iyali, irin malamin da iyali. Magidanta fa da masu 'ya'ya 20 da wani abu, masu 'ya'ya 10, masu mata uku, mata biyu, mata ɗaya, mata huɗu, aka tarkata su aka yi su daji. Suka ce a kawo kuɗi. Suka zo ƙauyen suka haɗa kansu, suka ɗora ma duk wani magidanci 3,000. Kuma duk magidancin da ke ƙauyen wanda ba a kama ba suka ba da 3,000. Aka tara naira miliyan 6. Kun ji? Aka yi musu suka ce ai ba ma yi komai ba. Da suka anshi miliyan 6 suka ce ai ba miliyan 6 muka ce ba, kaza muka ce, an ma raina mana wani. Suka ware mutum biyar muhimman mutane a garin suka harbe su. Muhimmai, muhimmai ba biyar, magidanta masu 'ya'ya muhimmai aka harbe biyar, kuma suka nuna gawan gagawakin su na su biyar. Hankalin garin nan ya tashi, an kashe mutum biyar.
Mutanen garin nan suka yi haƙuri, suka zo suka ci gaba da tara kuɗi, suka haɗa miliyan 10. An kai miliyan 10 shekaran jiya. An sako mutanen garin, an ƙara riƙe mutum biyar, kuma sai aka riƙe muhimman mutane. Su ma za a yi sabon ciniki ke sau da tsabar zalunci. Babba abin da ke so ki hanga yake, ‘yar uwa mai tausayi, mai imani, wanda kike da ido na hangen nesa. Wannan kuɗaɗen da aka tara, kafin wayannan mutanen su mai da kuɗin su wata nawa? Kuna gane Hausa na kuwa? Idan ba aka ce maka an kama mutum, yan uwa sun kai kuɗi, kar ka so ka nemi labarin yadda aka yi aka samu kuɗi. Allah, akwai wanda har gida an sayar. Wallahi malam, na san matar da aka kama mata miji a ƙarshen kwalta a hanyar zuwa Birnin Gwari. Makoci ya ce, to ni ba ni da kuɗi, abin da nake da shi ba zai iya fito da mai gidanki ba, gashi abokina, amma zan iya yin wani abu idan kin yadda, ƴan uwanki sun yadda. Shi ne idan kina da ƴan uwa da abokan arziki, zan yi amfani da mashin ɗina domin in dinga ɗaukan ki muna zuwa wurinsu a samu a nemo kuɗi. Ashe na taɓa karantar da ita tana yarinya. Cikin zuwa sai aka zo gidana, ta karanta min abin nan, ta ɗauko min asali, na gane kowa ce shi. Aka bazama, bari ga muku a cikin wannan abu. Akwai wani ɗan uwanta da ya gina gida kwata ɗakuna uku, an ɗauko ginin an kai sama. Wallahi domin mijin nan ya fito, sai da wannan ƙanin nata ya sai da gidan. Ya ce, wance idan mun bakki mijinki an riƙe shi, kin dawo mana gida, a riƙe ki da me? Yana da ransa, duk abin da ake da shi gwanda ya fito ya ci gaba da riƙe ku. In kin dawowa zai riƙe ki da ke da 'ya'yanki. Ya kai hankali ne, sakani ne. Gini fa sai zauna ciki fa, shi bai yake so ya zauna ciki ba. Kuma ya sa aka so ɗauki kuɗin aka zuba, sannan aka nemo bawan Allah da ya. Akwai wanda aka kama ɗan uwansu, aka je ƙauyensu, haka za ka an ɗaga gida za a sayar a ce 800,000, kuma ana neman wajen naira miliyan 10. Miliyan 10. Bari ga muku, akwai wanda yau shekara 5 da sace shi da fitowa, har yanzu kuɗin da ya dinga cewa a bashi bashi don a fito da shi, har yanzu bai gama biya ba. Yau shekara 5 da fitowa shi. Kun ko gane Hausa? To bashi haka aka ɗauki waya aka dinga magana, wahala da duka. Har yanzu a jikinsa akwai rauni wanda in ya motsa masa kamar ya mutu. Haka aka yi da shi. Ƙashin nan wurin jama'a, ƙashin nan, dukan ƙashin nan wurin, har yanzu maganan da ake yi, idan zai yi kwanciya sai da dabara. An riga an mai da kai illatacce, an illata ka. In ya kwanta wani lokaci wurin ciwo, shikenan fa shafe-shafen magani, shikenan shan magunguna. Yau ba shekara 5, amma har yanzu bai lafiya. So da yadda suke neman makisa su daki mutum don ba imani ba ne da su. Yanzu wannan mutum biyar ɗin wani kuɗin ake nema. Ka rasa ma ya ma za ka yi da kanka. Ta ina ma za a bullo, ta ina za a faru. Wani hisabin sai a lahira. Allah ya sani ana zalunta mu. A dalilin wannan matsala an talauta mutane da yawa, an tsiyata mutane da yawa, jalin mutane da yawa ya ƙare. Mai mota ya sai da mota, mai gida ya sai da gida, mai rumfa ya sai da rumfa, mai gonaki ya sayar, masu shanu sun sayar. Muna Saudiya shekaran da ta gabata, Bafulatani yake ce min, malam, mu a gidanmu ba ma cikin wannan harkar. Ya ce hasali saboda ba ma ciki malam, mu an zo mu ma an taɓa kama babanmu, aka kama matan babanmu, aka kama shanunmu. Ya ce malam, sai da muka tafi wurin 'yan uwanmu a Taraba, suka sai da shanunsu suka ba mu kuɗi, muka zo muka fitar da babanmu, muka fitar da matan babanmu, muka amso shanunmu. Kuma 'yan uwanmu Fulani. Yana bani labari, yana ɗaki na ya shigo. Da ya kai wani wuri na bakin ciki a labarin, kuka ya zubo, tashi ya fita kawai ba tare da ya yi sallama da ni ba. Sai ɗazu bayan an jima na ce masa, wane yayi? Na ya ce malam, in labarin ina ba da shi malam, dole in yi kuka. Ya ce ba na iya ba da labarin na malam ban yi kuka ba. Ya ce muna yare da su ‘yan uwanmu, muna yare, haka suka zalunce mu.
Yace matar babanmu aka tafi da ita. Yace malam suna gaya mata cewa za ta zama matarsu. Su ba ta waya ta kira mu. Ce mutanen nan fa yanzu ba su bari na da kaya. Daga ni fa sai kaza. Sun raba ni da kaya na fa, haka za ku bar ni ina matar babanku? Ce malam mu ta kuka, mu ta kuka. Har ta ce mana da uwarku ne za ku bar ni haka? Babanku ya aure ni ku bar ni ana neman a maida ni matarsu. Tana gaya musu. Ta ce malam haka muka tashi muka tafi har ta raba ƴan uwanmu suka sai da shanu muka zo muka fitar da matar baban nan namu. Ya ce shi ko sai da ya jinya baban namu. Jinya na ƙarshe. In ana gaya maka abin ko sai ka ɗauka ko kamar fim ake gaya ma. So da kai baka shiga ciki ba. Kai baka shiga ba. Abin zai ɗaure maka kai kana kallon abubuwan da ke faruwa. Sabon Allah a fili ba a ko tsoro yadda ka san ba za a mutu ba. Yanzu jiya Hizba ta kama 'yan daudu a Kano. Sun kai 12 ba sa azumi. Wai da aka ce musu me yasa ba ku azumi? 'Yan daudu ba wai suna haila. Dan Allah ku sauri ku natsu jama'a, ku natsu. Ku yi tunani ya Allah zai bar mu da wannan bala'o'i. Da Allah namiji na haila? Dan daudu ba namiji ba ne? Ba magana abin dariya ba ne. Bala'in nake son ku gano, bala'in. Tsakiyar rana ba a azumi. An je an same su ba jama'a da gas ɗinsu da komai, suna girki su wuna abin su cikin sanyi da AC. Aka samu labari gudun kada Kano ta ƙone, kada Allah ya sako da bala'i ta shafi wanda ya ji da wanda mai. Maza maza aka kai samame, aka fada, aka ɗebo su, aka yi assembly da su, ga sunan a gaban hukuma. Me yasa ba kai baka azumi? Eh, kai ma baka azumi. Me yasa baka azumi? Wai duk muna haila. Ka ce za mu zauna lafiya ana ma Allah wannan saban. Wannan saban waya zauna lafiya? Billahi lazi akan wannan saban na wayannan mutanen Allah na iya janye ruwa wata ɗaya. Dan ma yana da haƙuri. Kai wawarin tambaye ku. Ramadanan da ya wuce yanzu ba an fara ruwa ba. To ina ruwan? Oh, ko yanzu ba gane kun tabo Allah ba ko? Ba gane cewa an taba Allah ba ko? Dan girman Allah ya kuke jin zafi? Wannan zafin da ake a Kaduna a shekarar nan ba asali Kaduna ba ta san wannan zafin ba. Jigawa, Kano, matsatan su suka san wannan zafin. Kaduna ba ta san wannan zafin ba. ‘Yan Kaduna ku shiga hattara, ku yi hattara. Kaduna wannan zafin babu shi a Kaduna. Haifaffen Kaduna ne. Girman Kaduna. A Kaduna nake zaune har yanzu. Da duk shekaru na a Kaduna nake. Zan gaya maka wannan zafin babu shi a Kaduna. Shekara na nawa ne ina azumi? Zan karas wallahi ba wannan zafin a Kaduna. Kafin magariba ko ana kawo wutan nan, iskar da ta fara kadawa iskar zafi ce. Duk wanda ya ji zai ji ba wani sanyi a cikin da. Ta daɗe tana ba da zafi. Jama'a na ɗaga labulen wundu. Jama'a haka na ɗage labule na ɗora a kan ƙofa. Na buɗe duk wundunan ɗakina. Na zauna a falon ɗakina. Amma wallahi tallahi zafi kaɗawa yake. Na ce ya kamata jama'a su dinga ɗaukan izina. Kaduna ba ta san wannan zafin ba. Kaduna ba ta san wannan zafin ba. Amma ku kalli zafi yana nema ya kashe mutane. To bari ku ji, an samu sauƙin Ramadana ne. Ka rubuta ka aje, za ka ce na gaya ma. Ana yin bayan Ramadana sankaro za a fara yi. Domin zafi yana tare da sankaro. Ana gama Ramadana za ka ce min na ce, za ga asibitoci suna cika. Kwalara za ta dawo, sankaro za a fara. Ai da ma kwalara lokacin zafi ake kwalara. Sankarau Lokacin zafi ake sankarau, wuya ya kage, kaga mutum cike na ya tashi wuyan shi a haka haka yake juyawa. Bara gama Ramadana zaka gani. In dai wannan saukin zafin bai zo ba, abin da zai faru ke. Sai kai awa 2 kana juyin bacci, bacci ya ƙiyo, ba bacci. Da ka kwanta a wuri, wurin ya jike kaman kayan fitsari. Saboda me? Gumi. Dan ka juya can busasshen wuri ka ya yi nashi jikewa, in ka dawo nan bai gama bushe ba, dole ka bar katifan naka ka komo ƙasa. Ka duba wani bala'i, da tile yana da me, yanzu tile bai da sanyi. Na ba ku aiki, in ba ku gane karatun to bari a dinga muku shi gwari-gwari, tunda wasu ku ba sa lura da abin da ke zuwa yana dawo. Ruwa za a aje, kana tunanin ruwa ne, ba fa a rana ka aje shi ba, a ɗaki ba, kana tunanin za ka zo ka zuba ya yi maka mai sanyi, kana zubawa ka dinga ji kaman an ɗan sirka shi irin lumlum ɗin nan, madadin ya sanyi sai ya mai kuma sai ya zafi, bai magance abin da ake so. Ku dinga lura mana jama'a, wayannan fa azabobi ne, billahi allazi azaba ce, wallahi azaba ne. Mu koma ma Allah, ko ya tausaya mana ya kawo mana damuna mai albarka, a ɗanyi ban iska mu ɗan samu sauƙi. Da Allah ya tashi haɗa mana bala'in zafi da bala'in talauci da rashin kyawun tattalin arziki da hauhawan kayan masarufi, sai kuma ya ƙara haɗa mana da bala'in ɓarayi. Ɓarayi sun ƙara yawa yanzu, shiga gida da daddare, sai ya ƙara haɗa kuma yara ƙanana, sai ya ƙara haɗa mana da bala'in kuma wutar lantarki babu, saboda haka bala'in neman ruwa, keken ruwa ta zama 1,500, 1,200, 1,000, bala'i kan bala'i. Har yanzu mutane ba su ɗauki izina ba a gane wai me ake aikatawa ya sa wannan abu. ‘Yan mata, wai har yanzu a Ramadana ma ba ku da tsoron Allah wajen taɗi? A Ramadana ma har yanzu ba tsoron Allah wajen taɗi? Har yanzu kuna Ramadana kuna taɗi jiki da jiki, kuna Ramadana kuna taɗi, har yanzu ba a daina yin abin da Allah baya so ba. Wanda suka juya ma ayoyin Allah baya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ai wa'azi su kibi, suka kafirce ma ayoyin Allah wa liqa'ihi, suka yi kaman ba su san akwai ranar saduwa da wa, ban ji ba, Allah ba, kaman ba su san za a haɗu ba. Ai suhufi Ibrahim, kafiran zamanin Annabi Ibrahim da suka ƙaurace ma littattafan Annabi Ibrahim, wal ba'th, kafiran zamanin Annabi Ibrahim da suka ƙaurace suka ce ba tashi, da na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ki amfani da Alƙur'ani, suna gani kaman an mutu ba za a mai ba, ba za a tashi ban an mutu shikenan. Ulaika ya'isu min rahmati. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'annan sun ɗeba tsammanin samun rahama. In ka juya ma ayoyi ba, ka ce an mutu ba za a tashi ba, kana ta tambele, kana ci gaba da lalacewa, to ai kawai ka ɗebe ma rahama wa tsammani. Ma'ana za a raba rahama baka da kaso. Ka san ko duk wanda aka gama raba rahama a lahira bai da kaso, to ya tausaya ma kanshi, uwar shi ma ya tausaya mata, dan za ta yi asaran ɗa. Ɗanta bai tsina na komai ba, kuma ba zai samu kanshi cikin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk mutumin da ya je lahira bai samu rahamar Allah ba, ya gama yin asara. Lahira ba wurin zuwa a dawo ba ne. Duk wanda ya je ba zai dawo ba. Kaje kaje, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Ya ku yan uwa masu girma, yan uwa masu albarka, mu gudu tare mu tsira tare. Kar irin wannan zama zaman zama bai mana fa'ida ba. Kar mu sake mun rayu a zamanin da ake karatu, ake wa'azi, malamai fululu masu faɗa maka Allah ya ce, annabi ya ce, bisa tsari mai kyau. Kar ka yadda ka kasa amfanuwa da wannan zamanin, don Allah sai ya lissafa maka malamanka in kiyama ta tsaya.
Sai an gaya maka su. A cikin kuna akwai wanda malamanta sun fi 40, wanda ta taɓa karatu a hannunsu da wanda take karatu a hannunsu yanzu. Duk sai Allah ya lissafa miki, malam wani bai karanta da ke, malam wani bai karanta da ke, malam wani bai gaya miki. Banda malamai na kafofi na sadarwa. Ba ki yarda da malam Isa Pantami ba, amma malamin ki ne, dan kina sauraren shi. Ba ki yarda da malam Mansur Isa Yelwa ba, amma malamin ki ne, dan kina sauraren shi. Malam Mansur Sokoto, ba ki je Sokoto kin gan shi ba, amma kina sauraren shi. Ko ba haka ba ne? Saboda wallahi wani malamin ta sun fi 100. Da na media, da na dish, da na fayafayen kallo, da na memory, da na fili, da wanda ta je gabansu directly ta karatu. Wallahi wata malamanta sun fi 100. Me za ki gaya ma Allah in baki je aljanna ba malaman ki sun kai 100? Ya ki gaya wa Allah. Na ba da aiki. Wata in ta je gida ta rubuta min iya yawan malamanta, gobe ta gaya mu. Wanda ta san ta amfana da su a baya, don da take amfana da su yanzu ta kai tsaye, directly, indirectly, ta rubuta. Wallahi wata sai ta rubuta malami 200. Me za ki gaya wa Allah malami 200? Da matattu da rayayyu. Wa ula'ika lahum azabun alim. Allah ya ce irin waɗannan da suka kafirce ma ayoyi ba sa aiki da su, ba su yadda ma akwai haɗuwa da Allah ba, shi yasa ba sa shirin haɗuwar. Sun ɗeba tsamin, wato sun ɗeba tsammanin samun rahmar Allah, to azaba mai raɗaɗi tana jiran su, inji Allah. Mu'lim fihi al-iltifat, nan wurin akwai waiwaye ila takallum, a magana da aka yi. Wa akhiru kalami Ibrahim fi da'wati qaumihi ila Allah, da kuma ƙarshen zancen Annabi Ibrahim a yayin da yake da'awa zuwa ga mutanensa cewa su bi Allah. Qala ta'ala, Allah ya ce fa ma kana jawaba qaumi. In karanta wannan? Lokacin da ya musu wa'azi, babu abin da ya zamo amsa daga bakin wa mutanensa, ay Ibrahim, Annabi Ibrahim, illa an zaharat al-hujjati alaihim, bada an zaharat al-hujjati alaihim, bayan hujja ta bayyana musu, illa an qalu, suka ce ba za a bi kan ba, kai jama'ar gari, uqtuluhu, ku kashe Ibrahim, aw harriquhu, ko ku kunna wuta ku jefa shi yayi mai ya ƙone. Wai kun ji? Saboda ya gaya musu me?
Gaskiya.
Ashe ba yau ne aka saba kashe masu me, masu wa'azi ba. Saboda kashe Malam Jafar ba sabon abu ba ne. Annabi Ibrahim ma an ce a kashe shi. Kashe Malam Awwal Albani ba sabon abu ba ne. Annabi Ibrahim ma an ce a kashe shi. Annaba da yawa an ce a jefe su. Mai magana a gaban kama baka sani ba ko kashe shi za a yi. A Zamfara ma ba daɗe ba aka yanka wani malami yankan rago. A Zamfara kafin a yanka shi ya ce ni dai ba zan daina gaya muku gaskiya ba, ba zan daina ba, zan ci gaba da gaya muku gaskiya. Kun ga dama ku yi abin da kuka ga dama. Yankan rago aka mai. Bakin rafi aka yi shi aka mai yankan rago. Kawai don ka ce ma mutane ku bi Allah, gyara kayanka, kayanka ne ba ka ce gyara. Suna ka jama'a, me yasa zukatanmu suka lalace? Ba sa son a gaya mana me gaskiya. A yau ka fi son wanda zai ganka kana ɓannaye mai to shiru. Cewa na ba ruwan shi, shi baya sa ido. Mai wa'azi shine mai sa ido. Da ya ce a gyara sai a ce ya cika sa ido, komai da ruwan shi. Wallahi ba don tsoron kada Allah ya tuhume mu ba, cewa me yasa mun sani ba mu faɗi ba, ba za mu ƙara gaya ma kowa gaskiya ba. Kowa ya je tashi tafi shi. Mun je lahira muka na wani malami duk ma ci ubanmu. Shi kenan ma? Sai mai shiru. Sai mai shiru. Ba abin da ke kawo rahama a al'umma irin wa'azi. In ana wa'azi, wani zai gyara, wani zai rage, sai ga an samu sauƙin fusata Allah. Idan fushin Allah ya sauƙi, sai ga rahama tana zuwa.
Amma wancan ya fusata Allah, wancan ya fusata Allah, wancan ya fusata Allah, ni na fusata Allah, ke kin fusata Allah. Ya fushi babu wanda ya mai abin da yake so. Tsoron mu yake ji da ba zai iya mana azaba ba. Suka ce a ƙona Annabi Ibrahim, ay la tujibu an barahinihi, kar ku amsa ma hujjojin da yake baku, bil hujja, kar ku yadda ku karɓi hujjojin, bal kawai uqtuluhu bis sayf, ku kashe shi da takobi, aw harriquhu bin nar, ko ku kona shi da wuta. Fa huwa, wannan hikayatul labari ake ba mu an ikhtilafihim, game da sabanin da suka yi fi ma yaf'aluna bihi, cewa me za su aikata masa, kisan ko konawa. Ra'ayi ya me kenan? Ko sun ce a kashe, ko sun ce a kona. Fa ghalaba alladhina qalu harriqu, sai wanda suka ce a kona ra'ayinsu yayin rinjaye, bi dalili qawlihi ta'ala, a dalilin Allah ya ce fa anjahu Allahu minan nar, Allah ya tsame shi daga wutan. Kaya kenan an zaba ai me kenan? A kona. Sai Allah ya hana wutan ta yi me? Ta kona shi. Allati qadhafuhu fiha, wutan da suka jefa shi a ciki, bi an ja'alaha alaihi bardan wa salaman, Allah ya sanya wutan ta zama sanyi, ta zama masa aminci. Inna fi dhalik, cikin al'amarin da ya faru na Annabi Ibrahim da tseratar da shi, la ayatin, akwai aya. Hiya adamu ta'thiriha fi, me ayan? Rashin tasirin wutan a jikin Annabi Ibrahim, ma izamiha, duk da girman wutan, wa ikhmadiha, da kuma ainihin wato irin yadda ta mutu, an jefa shi ciki amma wutan ta mutu, ikhmad, wa insha'i rawdin makanaha, Allah ya samar da wani dausayi a madadin wutan. Me dausayi? Sanyi. Ita aka kashe ta, aka samar da dausayi makanaha fi zamanin yasirin, a lokaci dan kadan. Wannan aya ce li qaumin yu'minun, ga masu mene? Yusaddiquna bi tauhidillah, wanda suke gazgata kadaita Allah, wa qudratihi, suke gazgata ikon Allah, li'annahumul muntafi'una biha, domin su ne suke amfana da hakan. Yan uwa, aya tana nuna mana cewa an daɗe ana yin mummunan kulli da makirci akan masu me? Masu da'awa, masu wa'azi. Shi kuma Allah ya daɗe yana ba su taimako da kariya. In an shirya, shi kuma Allah sai ya kawo kariyar shi. A ce a kashe, ya hana a kashe. A ce a kona, ya hana a kona. Allah ya daɗe yana yin wannan. A zamanin Bani Isra'il an yi wani mai ibada sunan shi Jurayjul Abid. Jurayju mai yawan bautan Allah. Jurayju yana wa'azi a Bani Isra'il saboda ana yawan batsa da fitsara da zina. Kai, Allah ya kyauta. Ana zaune ba haka ba, karuwai za su zo cikin wa maza, ko da an gaggaisa ga ɗakuna can da suka gina. A idan mutane kawai zai kama wanda zai kama a shiga. A idan mutane za a je a yi zina, a fito, a bata abin da za a bata, a yi sallama, ta kama hanya ta wuce. Ba mai hanawa, ba mai cewa abin da ake yi fa bai dace, ba mai cewa wane in yakka ce za ka bari a yi haka, ba mai cewa in kanwace ka ce za ka bari a yi haka, ba mai cewa in matarka ce za ka bari a yi mata haka, babu. Jure juye wa'azi, yayi wa'azi, a biye muni kamar yana ƙara zuba ma wuta fetur. Kawai sai ya ce shi ba zai iya zama a garin nan ba, Allah ya sauko da bala'i. Jure sai ya koma daji, yana zuwa ya kwaɓa bulan ƙasa, ya koma ya gini, sai ya ginin ƙasa kuma ya upstairs, ya koma sama abin shi. Jureji ya tara itatuwa, ya tara makamashi. Jureji sai ya je ya ɗauki makami, sai ya shiga daji ya farautan ƙananan dabbobi. In ya samo su ko barewa, sai zo ya yanka, ya feɗe, ya gyara nama, sai zo ya kyafe, in ya gasa sai kwasa ya kai sama ya aje. Sai ya wata ɗaya abin shi yana cin nama, yana cin ‘ya'yan itatuwa, yana bautan Allah, yana bacci. Ya ƙi dawowa gari. Ya ce Allah ka amshi rayuwa na anan akan in zauna a cikin garin nan ana wannan baɗalan abin da baka so. Ranar sai suka ce wai na Jureju? Aka ce Jureju ya koma daji, kyamar abin da ake yi. Ka ce oke, wato mu ne ma yin iska, shine mutumin kirki, shi ma sai mun halaka shi. Wai ba a bar shi a gari ba, dajin ma ba za a bar shi ba.
Sai aka ce ya za a halaka Jureju? Sai aka ce abin da za a yi, a nemi wata karuwa ƙwararra wanda za ta ɗabi hankalinsa. Jama'a, aka nemi karuwa ƙwararra wanda duk duniya tana zuwa. Ga ta kyakkyawa 'yar banza, tana da kyau, tana da diri, amma karuwa. Aka yi tsada da ita, gwamnatin ƙasa ta ce nawa za a biya ki, ta ce kaza. Aka ɗauke ta. Karuwan nan ta nemi kaya da na matsa jiki da na shara-shara da waye da ado, ta yi make up, ta gyara gashi, ta gyara fata, ta yi komai. Tana zuwa ba sallama ta haye ma Jureju gidan sama. Jureju na cikin sallah sai ta zo. Tana zuwa kawai ta je gaba inda yake sallah, kamar yadda Malam Muktar ya tsaya kalli gabas, ta zo nan wurin. Ta yi kwanciyar ta kawai, ta yi ɗaiɗai, jikinta a buɗe. Jureju ya koma sallah makaho. Haka yake sallah. In ya gama sai ya canza direction, sai ta koma wurin. Saboda ƙarfin hali ta zauna fa. Jureju fa ya ƙi kula ta. So da imani ya je su a zuciyar Jureju. Da ta yi abin da za ta yi, ta zo jikin shi ya ture, bai son ya mata wani abu na nuna ƙarfi, ya mata rauni, ta je ta faɗa ta ce ya nemi ya mata mai ban ji ba fyaɗe, ya kashe ta a ce ya kashe rai. In ta zo sai dai ya ture ta, kuma ya ci gaba da ibada. Gidan shi ya mai kunci saboda bala'in wannan karo. Kashe mai zai faru? Da ta gaba ta samu nasara ba, sai ta dawo ƙasa. Sai ta samu a ƙasan gidan shi akwai wani mutum wanda yake kiwon dabbobin mutanen gari. Yakan shigo da su daji ya sati ɗaya da dabbobin yana kiwo, daga nan ya kai musu gari su ga dabbobinsu, su biya shi kuɗinsa, daga nan ya ƙara shigowa, saboda tsakanin daji da gari akwai nisa, ba zai iya kullum ya zo da su ya koma ba. To mutumin ya samu ƙarƙashin gidan Jureju akwai rumfa, sai yana zama da dabbobi a nan yana kwana. Da ta wata same shi, sai ta nuna masa cewa ita tafiya ne ya biyo da ita, kuma za ta nesa, guziri ya yanke, da Allah bari ta ɗan zauna a nan. Sai ce ba komai, ta samu wuri ta raɓe. Dare na yi sai ta yi tsirara. Ya farka ya ga mace da halittar mace, shi kuma bai da tarbiyya irin ta Jureju. Sai ya ga to shi ba kawo ta yi ba, ita ta kawo kanta. Shi ma sai ya matsa su kwana tare. To kuma sai ta nuna mishi ba matsala, wanda ya bani wannan masaukin ai da abin da yake so zan mai. To dama karuwa kuma mai kama da motan tasi, duk wanda ya tsere motan tasi ba hawa zai ba, ai tasi ce. Mai tasi dama yana tafi yana aiki ne don ai mai tsaye da shi a shiga, inda za ka tsaye da shi ma baka shiga ba shi ba zai so ba. To ai ta zama tasi. Mai kiwon dabbobi ya samu mata a sama har ta samu ciki. Ta ce mai na gode da zama, Allah ya saka da alheri, zan dan koma garinmu. Ya ce kuma dai ki dan zauna mana mu ci gaba da zama. Ta ai lokacin tafiya yayi. Tana zuwa gari ta samu wanda suka bace kwangila, ta ce wannan cikin na Jureju. Barin tambaye ku, ciki na Jureju ne? Ciki ne mai kiwon ma? Ta ce na Jureju ne. Aka ce yawa. Daga nan aka ce zauna, aka dinga bata komai ana kulawa da ita. Tana haihuwan ɗa, aka wanke yaro, aka sa mai kaya, aka yi mata ado, aka nemo 'yan daban gari da 'yan shara, suka nemo makamai, aka shiga daji. Ana zuwa gidan Jureju, aka fara sa gatari ana sara gidan ta ƙasa, sai ya leƙo. To na rage muku labari. Lokacin da Jureju ya tafi can, wata rana mamarsa ta yi ƙawazicin ganinsa, sai ta zo dajin kafin karu wannan ta zo. Da ta tsaya sai ta kwale kira Juraij, shi kuma yana sallah. Sai ta Allahumma ummi wa salati, ya Allah ga uwata ta zo kira na gashi ina sallah. Sai ya ci gaba da sallah bai yanke ba. Juraij, Allahumma ummi wa salati, ya Allah ga uwata tana kira na kuma ga me, ga sallah. Da ta yi uku sai nan ta yi ɓaci a matsayin ka banni ka zo daji, ni na biyo ka kuma na zo na kwala ma kira baka sako ba. Uwa sai ta fusata, sai ta ce Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuhal mumisat, ya Allah kaka kashe shi sai ka hada shi da sharrin karuwa. Kun san addu'an yayi.
To shine ba aka haɗa shi da sharrin karuwa. To yanzu me zai faru? Juraiju an zo su rusa gida, ya leko, ya ce lafiya? Suka ce munafikin Allah ta'ala, ka ce mana marasa imani, ka ce mana marasa tarbiyya, ashe kai ne dan iska, munafikin malami, bari mu rusa gidan ka mutu. Sai ce ku dakata an sako, duk ma bayanin da za a yi sai yayi. Yana sakowa sai ce me faru? Sai suka ce wannan ɗanka ne. Sai ce ɗana ta ina? Sai aka ce ta wannan matan. Da ya haka sai tuna watanni a baya wannan ta zo gidana, ta yi ta ƙoƙarinta ta ɗeba hankali na, ba ta yi nasara ba. To ta nan aka biyo. Sai ce to ba matsala, a yi haƙuri, zaɓin da nake roƙo don labarin yi sallah raka a biyu in nemi Allah gafara, tunda an zo a kashe ni a matsayin na yi ba daidai ba ko, to bari roƙi Allah gafara, in na gama sai ku kashe. Munafiki, ka gama sallan, ba abin da zai hana mu kashe ka. Yana sallah wani yana wasa takobi a jikin dutse, kana ji ana ƙi, wai kai za a wa kai mutanen nan ba su da imani. Yana gama sallah yana zuwa sai ya ce ina jaririn? Ce ga nan. Sai ya daga hannu ɗan yatsa sai ya daki cikin jaririn. Wata riwaya ya ayyuhas sabi, wata riwaya ya babus. An ce a garinsu ana ce ma jariri mai babus. Ce ya babus, man abuk, waye babanka? Sai ya ce jariri ba, ya ce ra'il ghanam, babana mai kiwon awakai. Sai mutane suka ce kai, jariri yana magana, me aka ce? Sai ce ba ku ji ba, to ku saurara. Ya ƙara dukan cikin ɗan jariri, gawun babanka? Sai ya ce mai kiwon dabbobi. Na ina? Na ƙarƙashin gidanka. Daga nan sai suka yi da makamai a ƙasa. Ku gane wani abu nan, saboda shi na Allah ne, Allah ba zai bari ya wulaƙanta ba. Saboda shi har jariri aka sa ya yi magana don ya me? Don ya kuɓutar da shi. Haka wasu malaman tafsiri suka ce lokacin da aka kasa gane Yusuf ne ke neman matan sarki ko matan sarki ne ke neman wa Yusuf. Malaman tafsiri sun ce inda aka ce wa shahida shahidun min ahliha, akwai wanda suka ce jariri. Jariri ya ce ba Yusufu ba ne, ita ce, ita ta yaga mai riga a baya. Idan tsoron Allahnka ya kai, matsayinka ya kai a wurin Allah, har dabba Allah zai isa ya kuɓutar da kai. Har dabba, har dabba sai ya kuɓutar da kai wallahi. Yan uwa masu girma, ku kalli abin da tsoron Allah yake haifar. Ku kalli bayan Allah da suke barin gari saboda saban Allah. Saban Allah ya yi yau. Idan Jajureju zai zo wannan zamanin, anya zai iya zama a Najeriya? Najeriya zina, Najeriya luwaɗi, Najeriya maɗigo, Najeriyan kawalanci, Najeriyan kashare, Najeriyan shan jini, Najeriyan sace mutane. Akwai Alhaji Nafi'u Awwal, yana sai da ƙarfe a Pantekas Tsohuwa. Yana da yaro ɗan shekara 20. Shekaran jiya yaron ya bar a Dogoram zai tafi Panteka, ba labari. Ya je kasuwa yaro bai zo ba, har rana ba yaro. Zuwa yamma kawai sai aka kira shi a waya. Kai ne wane wane, kai ne baban wane? Sai ce mun kama shi yaro ne. Amma addu'a zai iya dawo da yaro. Muna nan mun zo tafsirin dare, su Alaminu sunan, Ibrahim duk sunan. Kanin baban ya zo tafsiri da dare. Ya ce mala Alhaji Nafi'u ya ce a gaya ma halin da ɗansa wane ya shi. Ana addu'a, addu'a ta dinga bin motan yaran nan. Ta dinga bin yaran nan addu'a. Sun ɗauke shi suna zuwa Kano a flyover. Suna zuwa flyover suka tsaya da kansu, addu'a ta je ta yi musu birki, ta yi musu handbrake. Addu'a ta riƙe motan a nan ta tsaya, nan suka tsaya. Suka ce mai sauka. Sauka. Addu'a kawai sauka. Ya sauka, suka ja mota suka yi gaba.
Wasu bayan Allah suka gan shi a flyover, kai fa? Ce ni kawai an ɗauko ni ne yanzu an aje na. A ina kake? A Kaduna. Kaduna ina? A Rigasa. Za ka iya gane wani abu? Ya ce zan gane. Ya ba da namba aka kira baban shi. Ce kai ne wani wani, to ga ɗanka wani wani a Kano. Ya ce alhamdulillah. Alhamdulillah. Na san ba abin da Allah ba zai iya ba, alhamdulillah. An dawo da yaron. Kun san Allah? Da muna bin Allah sosai ba abin da za mu nema Allah ba zai mana. Yanzu ba muna zaune ba ne? Da bin Allah mu ya kai bin Allah, wannan zafin da ya dame mu, yanzu za mu yi addu'a mu ce ruwa ba za mu tashi ba ruwa ya zo. Mutanen baya ba abin da yake faruwa kenan. Abin da yake faruwa kenan. Jama'a, an yi wani mutum saboda tsababbin Allah da tsara dokan Allah. Annabi yana ba sahabbai labari, ingantaccen hadisi cikin Bukhari. Ku saurara ku ji, mutumin gona gare shi. Duk sanda ya noma, in ya girbe sai ya kasa kashi uku. Ɗaya zai aje a gida a matsayin iri na damuna mai zuwa. Ɗaya zai ci ya siyar ya bukatun gida. Ɗaya zai gayyato talakawa ya raba musu zakan noma. Ranar nan wani mutum daban yana cikin tafiya, sai ya ga giragizan ruwa sun haɗa sama, sai ya ji a girgijen an yi magana. A girgijen murya tana cewa isqi hadiqata fulan. Girgijen nan tafi gonan wane ka zubar da ruwa. Girgijen nan tafi gonan wane ka zubar da ruwa. Shi mutumin da yake tafiya bai san wanan ba, bai kuma san gonan ba. Yace kawai sai ya ga direction inda girgijen ke bi da daban, sai ya ga kawai girgijen ya juya, sai ga girgijen na ta gudu. Shi ma mutumin sai ya dinga bin girgijen da gudu. Girgije ya fi shi gudu. Girgije ya je har ya saukar da ruwa. Shi kuma ya ƙara so an gama ruwa, sai ya ga can wurin a bushe, can wurin a bushe, can wurin a bushe, amma wannan gonan a jike. Sai ya ga wani mutum ya riƙe magirbi yana bubbuɗa ma ruwa hanya. Kun gane buɗa ma ruwa hanya? Ruwa ya je ko ina na gona. Mutumin yana zuwa sai ya samu wannan mutumin na gona. Sai ce bawan Allah, da Allah ya sunanka? Sai ce ni ban san ka ba, kawai daga ka zo ka ce min ya sunana. Sai ce ka yi haƙuri, wani abu ne nake cike da mamaki, a ruɗe nake, shi yasa nake tambayan ka. Sai ce me yasa kake tambaya na? Sai ce wato wani abin mamaki na gani. Ya ce ina tafiya tun daga wuri kaza, sai na ga girgije ya haɗu, sai na ji a girgijen an yi murya ta ce wannan girgijen ya je ya zubar da ruwa a gonan wani. Ya ce ni kuma da na ji muryan na ga girgijen na gudu, shi ne na yi ta bin girgijen, kuma da na iso sai na ga a ai kuwa gonarka ne aka saukar da ruwa, na ga duk can babu ruwa. Dan Allah mai sunanka? Ya ce sunana ne. Sai ce wallahi sunanka aka faɗi a cikin girgije, wallahi sunan nan aka faɗa a cikin girgije. Kai ko dan Allah me kake ma Allah? Ya zaɓi gonanka ya saukar da ruwa, ya kyala gonan sauran mutane. Ya numfasa sai ce to idan na san Allah ya ce in aka yi noma a cire mu masu haƙƙi wa haƙƙinsu. Ya ce duk sanda ne noma na kan kasa kashi ɗaya iri na shekara mai zuwa, ɗaya in ci in siyar in yi buƙatun iyali, ɗaya kuma in ba masu buƙata na ɓangaren zakan noma. Ni ban da abin da nake da ya wuce wannan. Sai ce to ka riƙe wannan sirrin, a dalilin shi ne Allah ya saukan maka da ruwa ya kyala sauran duk ba sai su kuma masu hankali ne ya ishe su izna. Amma ku kalli bin Allah, ku kalli tsara dokan Allah. Allah ya tashi kai kaɗai ma. Shi yasa 'yan kasuwa su daina mamaki, kaga an ɗaga wani ɗan kasuwa an dankwafa wasu. Kila shi yake yin abin da Allah ke so da kuɗi, su kuma kila me? Ku daina mamakin wannan. Allah ya ɗaga wannan ya kyala wannan, ya kyala wannan, ya kyala wannan, ya ma wannan albarka a dukiyarsa, ya kyala wannan, ya kyala wannan. Shi ya fi sauƙi. Ai Allah ya san me yi daga mara yi. Allah ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa am naj'alu alladhina amanu wa 'amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alu al muttaqina kal fujjar. Allah ya ce mu sai mu maida da musulmai da fasikai iri ɗaya. Allah ce a wurinmu ma ba iri ɗaya ba.
Matsayinsu ma ba ɗaya ba ne. Allah ce afa man kana mu'minan kaman kana fasika. Yanzu mutumin da ya zama mai imani daidai suke da wa fasiki? Allah ya ce la yastawu. Allah ya ce am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard. Yanzu wanda suke aiki na gari suna da imani da Allah su zama kaman mabannata akan a bayan ƙasa. Am naj'alul muttaqina kal fujjar, musanya masu tsoron Allah kaman fajirai. Allah ya ce ba za mu yi ba, irin aikinka irin sakamakonka. Wa hal jazaa'ul ihsani wa jazaa'u sayyi'atin. Allah ya ce kyautatawa sakamakon ta kyautata, munatawa sakamakon ta munata. Haka Allah ya ce. ‘Yan wa masu girma, Allah ya ce liyajzi alladhina asa'u, wanda suka yi mummuna zan saka musu da mummuna. Wa yajzi alladhina ahsanu. Wai su wane ne alladhina ahsanu? Alladhina yajtanibuna kaba'iral ithm, suna wa'anda duk abin da nace ba na so suna nesa da shi, suna nisantan kaba'iral ithm wal fawahisha illa lamam, sai irin ƙananan nan wanda shedan da zuciya kan sa a danyi, da an yi kuma za a dawo ce subhanallah, Allah ka yafi, Allah ka yafi. Allah ya ce inna rabbaka wasi'ul maghfir. Allah ya ce gafara tana da faɗi, tana da faɗi, in duk zan ba ku za ta ragu. Ɗan wa masu girma, mu ji tsoron Allah, mu bar saɓan Allah. Idan zuciya ko abokai ko ƙawaye ko shedan ya sa mun saba ma Allah, mu dinga gaggawan tuba. Annabi ya ce at-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Wanda ya tuba daga laifi zai koma kaman ma bai taɓa yi, kaman baka taɓa yi. An yafi gaba ɗaya, an shafe ka, an gyara ka, an tsaftace ka, an maka wanka kaman baka taɓa yi. Allah ta'ala ka shirya da mu, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Mu tsaya nan ko? No? Lokaci ko? To yi? Mu ji so. Kaga wani design da aka yi babban bana. Je suka yi shi. An gama fulasan bangon duka kuma an yi tralin a fiye da rabi. Duka. Sai aka yi wani design.
Ala na faɗa ma zai ɗauka gyara sosai.
Aka yi. An da kuɗi zai ɗauki gyara. Sai yanzu kamar da ma gidana ne nake gyara.
Ala ina kai.
Wannan ta ce assalamu alaikum malam. Mutum ne ake bin shi bashi ko mutum ne yake bin bashi wata 8 ba a bashi ba. Wata 8 ba a bashi ba sai yayi Allah ya isa. Daga baya sai aka bashi. To malam, ya matsayin Allah ya isan da yayi?
Sai ta koma kan shi kenan gogo. Ban ce ba. A saurara. Wannan tambayan kila ma ta zama ita kaɗai ce za a amsa. Jama'a, bashi, mai cin bashi matsuwa yake sa ya ci bashi. Shi kuma mai ba da bashi ba don baya son kuɗinsa yake badawa ba. Yakan kalli halin da mutumin ya shiga ne. Haka ne? Kan lokaci kana da buƙata akan kuɗinka, amma idan wani ya zo da kuka da fuskar tausayi da damuwa, sai ka danna naka, sai kai abin da ake ce ma yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ka fifita ka bashi, kai ka hakura, ko ba haka ake yi ba? To addini ya magana akan mai cin bashi da wanda ke ba da bashi. Kai wanda ka ci bashi, ka duba girman Allah, ka duba tausaya wanda mai kuɗi ya tausaya maka ya kawo ya baka, da ka samu ka biya, kar a samu zalunci. Annabi ya ce duk wanda yake janjanin biyan bashi azzalimi ne. Annabi ya ce matlul ghaniyyi, matlul ghaniyyi mene? Zulmun.
Annabi ya ce janjanin biyan bashi zalunci ne. Mene? Janjanin? Me ma'anar janjanin biyan bashi? Ka samu ka ƙi biyan mutum, annabi ya ce kai azzalimi ne. Shi ya tausaya maka ya baka, kai kuma ka ƙi biyan shi bayan ka samu, to kai azzalimi ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma wanda kake bin wani bashi, Allah ta'ala ya roƙe ka, ma'ana ya lallashe ka. Roƙon da aka yi maka an maka ne akan ɗan uwanka wanda ya ci bashi. Allah ya ce maka wa in kana dhu usra, idan aka sa lokaci bai biya ba, aka ƙara sawa bai biya ba saboda babu, saboda tsananin rayuwa, to in yana cikin tsanani ne Allah ya baka abu biyu. Yace fa nadhiratun ila maisara, kai masa jinkiri hassan da zai samu. To ka jinkirta, ka jinkirta, ka jinkirta, yaya kuma za ka yi? Sai Allah ya ce wa anta saddaqu, ka kira ka ce kai na yafe ma, na ma sadaka, khairul lakum, shi yafi zama alkhairi, in kuntum me ta'lamun, idan ka san abin da Allah zai baka in ka yafi. Kenan kai abu biyu ake so a wurinka. Me na farko? Ka yi haƙuri, ka yi masa jinkiri, ka ƙara jinkiri, ka ƙara jinkiri, ka ƙara in ka gane ba hanya, wa an tasaddaqu, ta kowa ne na baka shi sadaka. Ka ji abin da Allah yake so. Kuma da za ka yi abin da Allah ya ce ɗin, wayyo, ka bayar sadakan, wallahi za ka sha mamaki, za ka sha mamaki wallahi. Farko dai ka ƙara darajar ka me a wurin shi, darajar ka ta ƙaru, ka zama mushi wani mai gida, kin zama mata wata uwar ɗaki, za ta ta kallon ƙimarki, ba mai zagin ki a gabanta wallahi, sai na ƙarfinta ya mai ya ƙare, soyayya ya ƙare tsakaninki da ita da zumunci. Sannan kuma gashi kin yafe mata domin kin fahimci ba za ta iya biya ba. Akwai wanda ba zalunci ba ne, wallahi ba zai iya biya ba ne. Akwai wanda abin da zai ci wallahi gagara shi yake, gagara shi yake abin da zai ci. To yaushe mutum abin da zai ci ma bai samu ba kuma ya iya biyan ka ba bashi, zai sai da kanshi ne? In kuma ke mace ce mai tambaya ta ce in yana da hali, ai mun yi magana ɗazu cewa in yana da hali bai baka ba zalunci yayi, zalunci yayi. To ka bar shi da hukuncin shi nawa na zaluncin shi, tunda ya samu dama bai kalli taimakon da kai me kai masa ba, shi kuma ya nemi ya lalata maka dukiya. Amma ka duba bayi da shi, kana da abu biyu: jinkiri zuwa har ya samu, ko kuma yafewa kai masa sadaka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kamata mu dubi wannan, duka mai yan uwa ne. Allah yana da faɗin rahama, yana da faɗin gafara. Idan da zaki yafe, Allah kaɗai ya san abin da zai miki. Eh, ku dinga yafewa, Allah ya samu dace. Za su yi shara, lokaci zai ƙure. 12:30.
Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da ɗaukaka. Malam ga sadaka nan ina barin addu'a Allah ya ƙara min buɗi kuma ya yaye min damuwar da take tare da ni. A sha ruwa lafiya.
Allah ya ƙara miki buɗe, ya yaye miki damuwarki, ya sa ki cikin bayin da zai amshi azumin su a wannan wata.
Wannan ta ce assalamu alaikum, ga sadakan 300 a sa a sola, dukkan bukatuna ina roƙon Allah ya biya min.
Allah ya biya miki bukatunki, ya ninka miki 300 zuwa miliyan 3. Allah ya ce wala tulqu bi aidikum, kar mutum ya jefa kanshi zuwa ga halaka. Ni ma da ina da gona a can sama. Kun ji? Da ina da gona. Da aka fara sace mutane aka zo za a yi noma. Aka ce to malam akwai wasu mutane suna noma a wurin. In za ka ba da ga ta can a zaune.
Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam wata baiwa Allah ta ba da 500 a yi mata addu'a za ta tafi aikin hajji.
Allahu akbar. In ta je kar ta manta da mu cikin addu'a. Eh, ni ma ce ma addu'a Allah sa mu tafi tare. Allah ta'ala ya amshi ibada. In ita ta biya Allah ya ƙara bunƙasa dukiya, in 'ya'ya ne Allah ya musu albarka, in mai gida ne Allah ya ƙara soyayya. Na'am.
Ta ce salamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. A saka a cikin kuɗin sola, Allah ya haskaka min rayuwata duniya da lahira, ni da zuriyata gabaki ɗaya. Amma bata faɗi kuɗi ba.
Abin da kika roƙa Allah ta'ala ya amsa.
Ya haskaka miki rayuwa, ya haskaka miki zuriyarki, ya magance miki matsaloli da bala'o'i. 500 ko? Ya Allah ta'ala ya ninka miki ita zuwa miliyan 5.
Wannan ta ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara.
Ni mai sunana. Eh, so ni ma gashi a sa a sola, ni ma a majika na addu'a mai sunana. Eh.
Wata ta ba da 500 ita ma ta sa a sa a sola a mata addu'a.
Eh, to abin nasu yayi yawa. Allah da ya sauke. Eh, Allah ya sauke. Ka san da ba a sa sunana, yanzu na shigo cikin network. Eh, na shigo network. Ba wani na tsofaffi, waccan ma tana da mai sunana. Eh, na shigo network yanzu. Ke ya ma sunan naki? Wannan na gidanki ya sunan shi ma? Eh, Imam. A gidan Malam Isa akwai Tahir amma sunan shi Imam. Ɗaya gidan akwai Tahir amma sunan shi wa? Mahir. Akwai wani Tahir ɗin ma ai. Akwai kuma Muallim, kaga jinni kaɗai Muallim, Imam, Mahir. Eh, Allah ya sa mu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Dukkanin masu bukatu Allah ya biya, masu damuwoyi Allah ya yaye. Allah ta'ala ka haɗa mu cikin gidan tsira. Ya Allah ka sa aljanna makoma. Ya Allah ka amshi ibadunmu a wannan wata. Allah ka amshi addu'o'inmu. Allah ka kare mu da kariyarka, ka tsare mu da tsarinka. Duk abin da ya dame mu Allah ka yaye mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.